أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, madalla. To, alhamdulillah. Kai kake so ka shiga, ba tilasta ka maka akai ba, ba matsa maka akai ba, da zaɓin ka da yardarka. To, masha Allah. Zan faɗi kalmar da abin da na faɗa ka faɗa tare da ni. Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To, masha Allah, to ka zama musulmi daga yanzu. Da wani addini kake yi?
Christian.
Da kana Christianity. To a Kiristanci ana cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko a kira shi Allah, ko a kira shi Allah ɗa. To a Musulunci mun yarda Annabi Isa annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, kuma an haife shi haihuwa ta mu'jiza, amma shi ma bawan Allah ne kamar sauran halittu. Ba Allah ba ne, shi manzon Allah ne, bawan Allah ne. Ka yarda da wannan? To alhamdulillah. Ya sunanka?
Sunana Danjuma.
Danjuma. To kana so ka ci gaba da Danjuma ko za ka canza suna?
Bilal. Bilal.
Kana son Bilal? Masha Allah. Lalle ka karɓi kalmar tauhidi da gaske. To masha Allah, to Bilal, Allah ya maka albarka. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa ka zanto mai amfani a cikin wannan addini, ka amfani al'ummarka, ka amfani danginka. Yanzu za ka je ka yi wanka, ka dawo a ci gaba da ibada tare da kai, kuma ka samu inda za ka koyi addini. Za su koyar da kai yadda ake sallah, yadda ake alwala, yadda ake sallah. Ka riƙa zuwa kuma makaranta kana koya, kar ka ce za ka riƙa kallon abin da mutane suke yi. Shi Musulunci koyansa ake yi, ba wai ana kallon abin da musulmi suke yi ba, wani abu ba daidai suke yi ba. Yawwa, sai ka koya ka ga ya ake yi. Allah ya maka albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan 2 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau ma za mu ci gaba da tafsirin aya ta 27 zuwa ta 28 insha Allah. Kafin mu shiga karatu, muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Katsina. Muna musu maraba. Akwai Malam Adam Husaini, shine jagorar tafiyar, ɗaya daga cikin malamai na jihar Katsina da duk shekara sun saba kawo mana ziyara wannan majalisi. Akwai Malam Mustapha Modibbo, akwai Malam Aminu, akwai Malam Abdullahi, akwai Malam Muhammad Sani. Dukkan ku muna muku maraba, kuma muna fatan yadda kuka zo nan lafiya, Allah subhanahu wataala ya maida ku gida lafiya. Allah ya sa muku wannan tattaki a cikin mizanin ku na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba ku lada kuma ya mayar da ku gida lafiya. Allah ya karɓi wannan aiki naku. Muna godiya ƙwarai. Kafin mu shiga, akwai tambayar da za mu ansa. Wanda yana tambaya ne yake cewa, mace ce ina tsammani take tambaya, take cewa ni ce, afuwan, namiji ne, ya ce ni ne na ce insha Allahu wallahi ba zan yi abu kaza ba, to yanzu insha Allahu ɗin da na yi za ta katange ni daga kafara? Na'am, idan mutum ya ce zai yi abu kaza ya haɗa da insha Allahu, ko ya ce ba zai yi abu kaza ba kuma ya haɗa da insha Allahu, to idan abin nan ya zo bai faru ba, Ya ce zai yi kuma sai ya yi, ko ya ce ba zai yi ba kuma sai ya yi, ya ce zai yi sai bai yi ba. To wannan insha Allah din za ta yi masa amfani, ba zai yi kafara ba. Tun ne ya ce wallahi gobe zan je kasuwa ba insha Allah, ya haɗa faɗarsa da insha Allah, ce wallahi gobe zan je kasuwa ba insha Allah, sai kuma ya ga buƙatar dole ya je kasuwar nan. To tunda ya riga ya ce insha Allah, sai ya tafi kasuwar, wannan ba zai zama ya karya rantsuwarsa ba, tunda daman cewa insha Allah. Don haka babu kafara a kansa, babu kafara a kansa. Amma da sharaɗin ya faɗi insha Allah ɗin tare da rantsuwar, ko da ya faɗe ta kafin rantsuwar ko bayan rantsuwar, ce insha Allah wallahi ba zan je kasuwa ba, ko ce wallahi ba zan, ko ce ba zan je kasuwa ba wallahi insha Allah, ko da ya faɗe ta kafin rantsuwar ko bayan rantsuwar ɗaya ne. Saboda haka in yayi haka, to wannan rantsuwar tashi ba za ta sa shi kafara ba ko da ya karya. Wannan shine abin da ake cewa togaciya. Togaciya wa zai faɗi insha Allah da dukkan wani abin da yake kama da insha Allah. Misali ya ce in Allah ya so, ko in Allah ya ga dama, ko da yardar Allah, ko ce da izinin Allah, duk ma'anarsu da ɗaya da insha Allah ɗin. Ce da izinin Allah zan yi abu kaza, sai kuma ya zo ya kasa yi. To wannan da izinin Allah ɗin ya yi togaciya, da ikon Allah, ko in Allah ya hore, ce in Allah ya hore zan yi kaza, sai kuma ya zanto bai iya yi ba. To duk waɗannan istisna'i ne, togaciya ce. Dai za a sako Allah a ciki, to togaciya ce. Ko ka ce insha Allah, ko ka ce in Allah ya so, ko ka ce in Allah ya yarda, ko da izinin Allah, ko da yardar Allah, duk dai ma'anarsu ɗaya. Duk ma'anarsu togaciya, ko in Allah ya hore, ko in Allah ya yassare. To matuƙar ka faɗi wannan tare da rantsuwar, to shikenan ba sai ka yi kafara ba. Shikenan ba sai ka yi kafara ba. Wannan shine abin da malamai suka yi ijma'i a kansa. Babu saɓani tsakanin malamai a nan. Inda suka yi saɓani idan ka jinkirta, in ka jinkirta faɗar insha Allah ɗin. Mutum ne ya ce ba zai yi kaza ba, sai bai faɗi insha Allah ɗin ba, sai bayan ɗan lokaci kuma sai ya tuna sai ce insha Allah, to wannan insha Allah ba za ta amfane shi ba a nan. Idan an samu tazara tsakanin abin da ka faɗa kai rantsuwa a kansa da faɗar insha Allah, aka samu ɗan tazara da za ka a ce ko wata magana ta shigo ko wani aiki ya shigo, to wannan insha Allah ɗin a nan ba za ta hana ka kafara ba. Amma in dai tare ka faɗe su, to shikenan ka samu katanga. Sai tambaya ta biyu, shin akwai wani miƙidari akan wucewa gaban mai sallah? Wato wani miƙidari ne tsakanin mutum mai sallah da kuma wanda zai wuce ta gabansa, ta yadda in ya wuce za a ce ya tsallaka masa sallah, ko kuma in ya wuce a ce bai tsallaka masa sallah ba. Abinda ake so masallaci zai sallah gurin da ake wucewa to ya sa sutura. Idan ya san ana wucewa, hanyar wucewar mutane ce, to wajibinsa ya sa sutura. Wajibi ne ya sa sutura. In bai sa sutura ba kuma ya zanto dole mutane za su wuce ta nan, ba su da inda za su wuce sai ta nan, to in suka wuce ta gabansa shi ya laifi, ba masu wucewar ba. Ya zo daidai da wata ƙofa, ita ce kaɗai ƙofar da ake wucewa, ita ce kaɗai hanyar da ake bi, sai zo tsiri sallah kuma bai sa sutura a gabansa ba. To a nan dan an ginta sallarsa ba a da laifi, shi ke da laifi. Amma in ya sa sutura, wani ya zo zai gitta tsakaninsa da sutura, to duk wanda ya gitta tsakanin da sutura ya yi laifi. Ya sa sutura, wani ya zo ce zai tsallaka tsakaninsa da suturarsa, to an ba shi dama ya hana shi wucewa. Idan ta kama ma ya tunkuɗe shi, ya angije shi, ko da zai ji rauni, duk an ba shi wannan damar. To inda ake so a sa sutura shine tsakaninka da suturarka kai kuce zira'i 3, wato zira'i 3 tsakaninka da inda zaka sa sutura, ko tsakaninka da inda kake sujjada kai ya wuce ɗani ɗaya. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisin Sahal ibn Sa'ad da kuma hadisin Bilal. Hadisin Bilal da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, ya yi sallah tsakaninsa da katanga wato zira'i 3.
Zira'i shine daga nan gwiwar hannu zuwa ‘yan ƙarshen ‘yan yatsu, shine zira'i ɗaya. To tsakaninsa da katangar Ka'aba zira'i 3. Hadisin Sahal yake cewa tsakanin shi da inda yake sujjada da inda suturarsa take ɗani ɗaya. Don ka ɗauko daga inda suturarsa take da inda yake tsaye, za ka samu zira'i 3 ne. To a wannan ita ce shine gejin. Abin da ya ƙara gaba, ɗan mutum ya wuce ba a cewa ya wuce ta gaban mai sallah. Amma in ya wuce tsakanin wannan tazarar da take inda yake sujjada da inda suturarsa take, bai sa sutura ba, to za a ce ya wuce ta gaban mai sallah. Amma a sani cewa shi mai sallah wajibi ne ya riƙi sutura, wajibi ne ya riƙi sutura a gabansa, ko da da hularsa ne, ko da takalminsa ne. Ba dole sai ya saka sanda ba, ba dole sai ya sa wani abu mai tsawo ba. Ko takalminsa ya sa ko hularsa ya saka, za ta zama sutura, kuma wannan za ta ba wa masu wucewa dama su wuce ta gabansa ba tare da an damu ba. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم، لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidajen da ba gidajenku ba, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga waɗanda suke masu gidan. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
La'allakum تذكرون.
La'allakum Tadhakkarun. Zalikum khairul lakum, wannan shine yafi muku alkhairi, la'allakum tadhakkarun, domin ku azantu. Aje mun fara magana akan wannan ayar wadda take ita ce ayar da ta zo da shar'anta yin neman izini da yin sallama lokacin da ka zo shiga gidan da ba naka ba. Je mun ambato wasu dokoki da suke da alaka da neman izini, da yadda ya kamata mutum ya nemi izini lokacin da ya zo shiga gida. Matuƙar ba gidansa ba ne, to kada ya ce zai shiga ba tare da izinin mai gidan ba. Kada ya ce ai mai gidan ya yarda ko baya nan ya zo kawai ya shige, tare da cewa akwai iyalinsa a gidan. Kada ya kuskure ya shiga sai ya nemi izini an ba shi izini. Kada ya ce a'a ai masu gidan kullum suna cikin sutura kamila, haka babu komai dan na shiga. Wannan duk bai bashi wannan damar ba. Ya yi sallama sannan ya nemi izini ya shiga. In kuma har ya shiga ba tare da izini ba, to ya saba wa Allah, ya saba wa dokar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shimfiɗa. A jiya mun faɗi wasu abubuwa da suka danganci neman izini yayin da za a shiga. A cikin abin da muka ambata ko kuma muka tsaya a kansa shine yayin da mutum aka aika masa ana kiransa, to wanda ya aika yana kiransa kamar ya bashi izini ne, idan ya zo kawai sallama zai ya shigo, ba sai ya nemi izini ba. Matuƙar dai ya zo a daidai lokacin da ya kiraye shi, sannan kuma a inda ya ce ya zo ya same shi, wato ya zo daidai lokacin da ya kira shi da kuma inda ya ce ya zo ya same shi, ba a samu jinkiri ba, sannan kuma bai canza wuri ba shi wanda ya kirawo shi. Idan an samu jinkiri to kaga tana yiwa ya shiga wasu harkokin kuma daban da ba zai so a ce wani ya zo ya gan shi yana yin su ba. Don haka kaga idan aka zo sai an nemi izini kenan, ko kuma ya kasance ya canza wuri ba inda ya ce a zo a same shi ba, ƙila da yana stroke ɗinsa yanzu kuma ya shiga cikin gida. To ba za ka zo ka ce tunda shi ya kira ka ba kawai bari ka wuce can cikin gida kai tsaye. A'a, tunda daman cewa ka zo ka same shi a sitting room ɗinsa, to yanzu ya bar sitting room ɗin ya shiga gidansa, to sai ka zo sitting room ɗin ka jira shi, ko ka nemi izininsa in ya ce ka shigo cikin gidan sai ka shiga. To wannan shine abin da ya tabbata A sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah a cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Istizan, yayi wani babi inda yake cewa: babun idza du'iya ar-rajulu faja'a hal yasta'zinu. Idan aka kirawo mutum sai ya zo, shin zai nemi izini idan zai shiga gurin wanda ya kira shi? To shine sai ya sa babin a cikin sigar tambaya. Idan wani mutum ya kira wani ya zo ya same shi, sun sai ya nemi izini? To sai ka hadisai guda biyu. Ya ka hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki yake cewa huwa iznuhu, shi wannan dan aiken shine izinin nasa. Da ya je dan aike ya je ya dawo tare da shi, to ba sai ya nemi izinin ya shigo ba, shi dan aiken shine izinin nasa. Sannan sai kuma ya kawo har ila yau wannan hadisi, Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaqan ba tare da kawo isnadin sa gaba ɗaya ba, amma cikin littafin sa al-Adab al-Mufrad ya kawo shi da cikakken isnadin sa. Haka nan Abu Dawud a cikin littafin sa Sunan shi ma ya kawo shi. Lafazin Abu Dawud yana cewa: idza du'iya ahadukum ila ta'amin faja'a ma'a ar-rasuli fa inna dhalika lahu iznun. Idan aka gayyaci mutum ya zo ya ci abinci, wato aka aika ɗan gayyata ya je gaya masa suka zo tare, to wannan ɗan gayyatar da ya zo tare da shi shine izininsa ya shigo, ba sai ya nemi izini ba. Wannan yana cikin Sunan al-Baihaqi har ila wa Sunan al-Kubra na al-Baihaqi. To bayan Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin wanda yake cewa ɗan aiki shine izininka, ba sai ka nemi izini ba idan har gayyata ka aka yi ka zo da ɗan aiken da ya gayyace ka. Sai kuma ya kawo wani hadisin har ila yau shi ma na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda yake cewa na shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fawajadtu labanan fi qidhin, sai na ga an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani nono, wato an kawo masa nono a cikin wata ƙwarya. Faqala, sai Annabi ya ce: Ya Aba Hir, ilhaq ahla as-suffa fad'uhum ilayya. Ka tafi wajen ahli suffa. Ahli suffa su ne bayan Allah da suke zaune a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama na nan Madina. Bayan sun yi hijira daga ƙasashensu, daga garuruwansu, sun zo Madina, ba su samu masaukai ba saboda masaukai sun cika, ba gurin zama. Sai suke zama a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nan suke kwana, nan suke tashi, nan suke yini. To idan an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu, musamman abin da ya shafi abinci, yakan aika a gaya musu wani lokaci su zo gidansa sai su karɓi wannan abincin. To shine da kawo nono, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Huraira ce je ya gaya musu cewa su zo. To shine yake cewa fa ataituhum fa da'awtuhum, nazo na same su sai na kirawo su, fa aqbalu fasta'dhanu fa udhina lahum. Sai suka zo, da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka nemi izini, sai aka yi musu izini, fa dakhalu, sannan sai suka shigo. To kaga wancan hadisin na farko yana nuna maka cewa idan aka aika ka zo, ka zo tare da ɗan aiken, to wannan ɗan aiken shine izinin ka, ba sai ka nemi izini ba. Sai kuma ya kawo hadisi na biyu, shi kuma gashi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a kira masa Ahlus suffa, shine ya tura Abu Huraira, kuma suka zo, da suka zo sai da suka nemi izini, sannan aka ba su izini, sannan suka shigo. To kaga a zahiri kamar hadisan guda biyu sun ci karo. Wannan ne yasa Imam al-Bukhari ya kulla babin da sigar tambaya, bai kawo shi da sigar yanke hukunci guda ɗaya ba. Sai ya ce idan mutum ya aika aka kirawo masa, hal yasta'zinu, wanda aka kirawo ɗin nan zai nemi izini? Sai ya kawo shi a sigar tambaya. Sai ya kawo waɗannan hadisai guda biyu waɗanda a zahirinsu kamar suna cin karo. To malamai sun haɗa hadisan nan guda biyu, kowanne sun faɗi janibin da yake aiki. Kamar al-Muhallab, kamar yadda yake cikin littafin sharhin Bukhari na Ibn Battal al-Maliki rahimahullah, yake cewa idan aka aika wa mutum cewa ana gayyatarsa ya zo, sai ya ansa wannan gayyatar, ba a samu wata tazara ba tsakanin lokacin da aka gayyace shi da lokacin da ya ansa, to wannan gayyatar shi ta ce izininsa. Ba wani tazara, lokacin da aka ce ya zo a lokacin ya zo, to wannan gayyatar ita ce izininsa.
Amma idan ya zo ba lokacin da aka gayyace shi ba, an gayyace shi ya zo da ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 rana, amma bai tashi zuwa ba sai ƙarfe 3. To kaga bai zo daidai lokacin da aka gayyace shi ba. To fa innahu yasta'zin, to a lokacin in ya zo zai nemi izini. Dan tana yiwa komai ya canza. Dan mutumin nan watakila shi kadai ne yanzu yana tare da iyalansa. Sanda ya kira ka ka zo shi kadai ne, amma yanzu yana tare da iyalansa. Sanda ya kirawo ka ka zo watakila bai kwanta ba, amma yanzu ya kwanta, ya fara bacci. Saboda haka kaga lokacin ya canza, don haka a lokacin sai ka nemi izini. Don haka sai suka haɗa tsakanin waɗancan hadisan guda biyu. Hadisin farko da ya ce in ka zo tare da ɗan aike, shi wannan ɗan aiken shi ne kamar izininka. Wannan yana nuna in ka zo a nan take baka ɓata lokaci ba. Wannan kuma na ashabu suffa shi kuma yana nuna idan daga baya ne kuka zo, to sai kun nemi izini. Haka nan idan aka kirawo shi zuwa wani wuri, ya kirawo shi ne zuwa wani wuri, wurin da ya kirawo shi kuma ya san cewa akwai wani wanda shi ma an gayyace shi yana wurin. Kamar wata walima ce aka shirya, an shirya abinci, an shirya wurin da za a haɗu a ci abinci. Saboda haka akwai wani wanda ya riga ka zuwa, ya riga ya zo ya shiga, kai ma kana cikin wanda aka gayyata. To a irin wannan yanayi in ka zo ba sai ka nemi izini ba, tunda already an samu wani ma ya zo har ma ya ba shi dama ya shiga, ka zo ka samu komai an shirya shi, kai ake jira, ire-iren ka ake jira. To in ka zo a nan ma za ka shiga ba sai ka nemi izini ba. Amma in ya zo ya samu ba wani wanda aka ba wani cikin irin waɗanda aka gayyata ya zo gurin, to sai ya jira har sai an ba shi izini sannan ya shigo. To wannan shine abin da Ibn Battal ya hikaito daga Al-Muhallab da cewa ya hada tsakankanin waɗannan hadisai, kuma wannan shine abin da shi ma Ibn Al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya hada aiki da waɗannan hadisai duka. Wasu daga cikin malamai su kuma suka ce in ya zo tare da ɗan aiken, in tare da ɗan aiken ya zo kamar yadda ya nuna a cikin hadisin Abu Huraira, to shikenan ba sai ya nemi izini ba, kawai abin da zai yi shine sallama. Sallama ta sun haɗu da wanda ya gayyace shi, abin da yake kansa shine kawai sallama, amma ba neman izini ba. Amma idan ya zanto shi wanda aka aika ba su zo tare ba, to wannan yana buƙatar ya nemi izini idan ya zo. Wannan shine abin da At-Tahawi ya haɗa tsakankanin hadisan guda biyu. Ya yi hujja ma da cewa hadisin na Abu Huraira wanda aka aiki shi ya zo da Ahlus Suffa, hadisin yana nuna ba su zo tare ba, tunda yana cewa fa aqbalu fasta'zanu fa uzina lahum fa dakhalu. Sun zo sun nemi izini. Yace ai da a ci tare da Abu Huraira suka dawo da sai ce mun zo muka nemi izini. Duk da cewa Ibn Hajar bai gamsu da wannan hujjar ba, yace wannan shi yana ganin ba lalle ba su dawo tare da Abu Huraira ba. Ash-Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan shi ma ya zaɓi wannan wajahi na biyu. Abinda zai ƙara ƙarfafar wannan shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce rasulur rajuli ila ar-rajuli iznuhu, rasulur rajuli ila ar-rajuli iznuhu, manzan da mutum zai aika zuwa wani, to shi manzan shine izininsa. Wannan yana cikin Sunan Abi Dawud, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah ya inganta shi. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yana cewa idan mutum ya zo sai ya samu ƙofa a buɗe, an gayyace shi, da ya zo kuma sai ya samu ƙofar wurin a buɗe, an ma shirya gashi nan an shirya gurin zama da abinciccikan da za a ci, to wannan shi ma baya buƙatar sai ya nemi izini, tun daga gayyata can daman an bashi. Sannan kuma da ya zo ya samu gurin an shirya shi na irin waɗannan mutanen da aka gayyata, to a wannan lokacin baya buƙatar ya nemi izini kafin ya shigo. Zuwa al'ada ta gudana cewa idan al'ada ta riga ta gudana cewa in aka yi gayyata, musamman gayyatar walima, ana shirya gurin da za a haɗu a yi walimar. To duk wanda ya zo tare da abin nan katin gayyata, to baya buƙatar kuma sai ya nemi izini na wanda yake da wato na mai gurin, tunda wannan katin gayyata shine izininsa. Kawai yana zuwa sai ya shigo ya zauna ya ci abin da zai ci.
Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, la, a cikin littafinsa Jala'ul Afham, Jala'ul Afham, da ya zo maganar kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya wadata shi da dukiya, yana daga cikin annabawan da Allah ya ba su dukiya, kuma ya kasance mutum ne mai karɓar baƙi. Mutum ne mai karɓar baƙi ko da yaushe, yakan karɓi baƙi kuma ya karrama su, ya girmama su, ya ainihin kula da su. To sai yake kawo abin da yake nuna haka a cikin Alƙur'ani, sai ya ɗauko faɗar Allah subhanahu wataala inda yake cewa: "Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun." Ce shin labarin baƙin Annabi Ibrahim masu karamci, masu daraja bai zo maka ba? Idh dakhalu alayhi, lokacin da suka shiga wajensa, qalu salama, suka ce muna maka sallama. Qala salamun, ya ce salamun alaikum, kuma ya mayar musu da sallama wacce ma ta fita su. Ce qaumun munkarun, mutane ne da ban gane ku ba, daga ina kuke? To shine Ibn al-Qayyim yake cewa fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa iz dakhalu alaihi, suka shiga wajensa ba tare da an ambaci cewa sun nemi izini ba, ce wannan alama ce da take nuna cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya saba kamata mai neman izini ya sani shine a kada, kamar yadda muka faɗa, kada ya wuce, wato lokacin da yake neman izini zai nemi izini sau uku. In ya tashi neman izinin sau uku, kar ya ce zai yi su gaba ɗaya a lokaci guda. A'a, ya zama da yayi ɗaya bayan ɗaya, wato in ya nemi izini na farko, to ya ɗan ba da lokaci, ɗan minti 1, sannan ya sake nema, minti 2, sannan ya sake nema. Ba kawai ya ta ƙwara kira ba, yana ta ihu lokaci guda. Cikin haka akwai cutarwa ga shi wanda ka zo neman izinin wajensa. Kada kuma ya ce ko zai riƙa dukan ƙofa da ƙarfi, ko ya riƙa ihu yana kiran sunan wanda ya zo gurinsa, wanda duka bai halatta ba, kuma akwai cutarwa ga shi wanda ka zo wajen nasa. Wataƙila kuma wannan ihun da za ka yi ma ya tsorata shi, ɗauka cewa wasu miyagu ne suka zo masa. Ka tuna Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'arab, mutanen ƙauye wanda suke shigowa Madina gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zo su riƙa ƙwala masa kira daga wajen gidajensa, ɗakunan matansa. Allah subhanahu wata'ala ya musu faɗa, ya ja kunnensu, ya nuna cewa abin da suke yi aiki ne na marasa hankali, masu hankali ba za su yi wannan ba. Allazina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Allah ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, wanda suke kwala maka kira ta bayan gidajen matanka, aktharuhum la ya'qilun. Allah ce yawancin su ba su da hankali, yawancin su ba su da hankali, ba su da nutsuwa. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, da a ce sun yi haƙuri har sai ka fito ka same su, da kana khairan lahum, da yafi musu alkhairi. Saboda haka ba daidai ba ne ka zo kai ta kwala wa mutum kira ta bayan gida. In ka nemi izini sai ka dan jira, in ya ansa to, in bai ansa ba sai ka sake neman izini a cikin nutsuwa, sai kuma ka jira. In ya ansa shikenan, in bai ansa ba kai na uku to shikenan sai ka kama hanya ka tafi. Sannan tare da neman izini akwai sallama. Akwai sallama kamar yadda ayat ta ce, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kuma hadisai sun nuna cewa ita sallamar ake fara yi. Hadisai sun nuna cewa ita sallamar ake fara yi sannan a nemi izini. Kuma ita ma sallamar zaka yi ta ne da muryar da zaka jiyar da waɗanda suke cikin gida. Ka yi muryar da waɗanda suke cikin gida za su ji. Kada ka ɗaga murya da ƙarfi ta yadda ma za ka tsorata wasu, ko idan wasu suna bacci za ka tashe su. Wannan ba haka ake buƙata, sai ka ɗaga murya wacce take madaidaiciya. Sannan za ka yi sallamar sau uku, za ka yi sallamar sau uku. Idan ya zanto mutum ɗaya ne za ka shiga wajensa, to sallama ɗaya ta isa. Idan mutum ɗaya ne a cikin gidan ka zo za ka shiga wajensa, to in kai sallama ɗaya ta isa.
Ba idan mutum ya fi mutum ɗaya, to sai kai sallamar sau uku, dan wannan bai ji wannan bai ji ta biyu, bai ji ta biyu bai ji ta uku. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadithin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza sallama sallama thalathan. Anas ya ce annabi ya kasance idan zai yi sallama yakan yi sallama sau uku. Wa idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan. Idan kuma magana yake faɗa, to yakan maimaita maganar sa sau uku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya ziyarci Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Ubada shine shugaban kabilar Khazraj, wannan babbar kabila ta Madina, ta Larabawan Madina. Annabi ya je gidansa ziyara. Annabi yakan ziyarci sahabbansa a gidaddajinsu, wanda yana nuna maka tawali'unsa da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙin kai da kyakkyawar mu'amala ga sahabbansa. Haka ya tashi ya je gidan Sa'ad ibn Ubada ziyara. Ya je ya ce assalamu alaikum, yayi sallama. Sa'ad ibn Ubada yana ciki kuma ya ji sallamarsa, sai ya ansa masa ƙasa-ƙasa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ji ansar ba. Sai Annabi ya sake yin sallama, ya ce assalamu alaikum. Sai Sa'ad ibn Ubada sai ya sake mayar masa da sallama ƙasa-ƙasa, Annabi bai ji ya ansa ba. Saboda haka sai ya sake yi, ya ce assalamu alaikum karo na uku, sai ya sake mayar masa da sallama ƙasa-ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya, tunda yayi guda sallama uku ba ansa masa ba, to alamar ko dai babu kowa da zai ansa masa sallamarsa, ko a lokacin ba a da buƙatar wani ya shigo gidan. Da haka da ya ga haka sai ya juya. Yana juyawa Sa'ad ibn Ubada ya fito da gudu, ya zo ya riske shi, ce ya Rasulullah, wa alaikumus salamu ya Rasulullah. Yana ansa sallamarsa. Ce to kaji tun farko dan me baka ansa ba, sai yanzu da na juya sannan zaka ansa? Sai yake cewa inna ma aradna an nastakthira min taslimika ya Rasulullah, so muke kai ta mana sallama, kai mana da yawa, tunda sallamar nan ai addu'a ce, aminci ya tabbata gare ku. Suka ji daɗi. Sai ya ki ansawa yadda za a ƙara masa wata addu'ar. Saboda ka so muka kai tai mana, shi yasa muka ki ansawa. Ya ce wallahi qad sami'na, ya rantse da Allah ya ce wallahi mun ji sanda kake sallama, amma ba ma so ka daina. To shine daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo shi, suka zo suka shiga gidansa. Saboda haka ana yin sallama har sau uku, kamar yadda istizan din shi ma sau uku, ita ma sallamar ana yin ta sau uku. Neman izini ba zai ɗauke maka sallama ba, dan ka nemi izini baya nuna cewa ba sai ka yi sallama ba. Magabata suna ɗaukan sallama a matsayin ita ce mabuɗin shiga gida, ita ce miftahud dukhul assalam, miftahud dukhul assalam. Amma ita sallamar za ta iya wakiltar neman izinin, za ta iya zama a madadin neman izini, amma shi neman izini ba zai zama a madadin sallama ba. Cewa neman izini wajibi ne, neman izini wajibi ne, sallama ko mustahabbi ce. Sallama mustahabbi ce, neman izini shi kuma wajibi ne. To amma ita sallamar shine sanar da mai gidan cewa ga kanan kuma kana son ka shigo. Idan ya ansa maka tare da baka izini shikenan, ba sai ka kuma nemi wani izini daban ba. Kaga sallamar ta ɗauke maka neman izinin. Lokacin da ya ansa maka ya ce shigo, kaga ba sai kuma ka sake cewa in shigo ba, sallamar ta isa. Abin da yake ƙara tabbatar da wannan hadisin da Abu Dawud ya ruwaito daga Kalada ibn Hanbal. Kalada ibn Hanbal yake cewa dan uwansa Safwan ibn Umayya, Safwan ibn Umayya dan uwansa ne li umminsa, sun hada uwa da shi. Yake cewa ya aika shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama je kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani nono da wasu ƴaƴan abin nan, ƴaƴan bareyi ƙanana, sannan kuma tare da gurji ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama gida. Shine da ya je Annabi sallallahu alaihi wasallama yana can fi a'la alwadi, yana can saman Makka. Wannan bayan shi Safwan ibn Umayya ya musulunta kenan, bayan an yi Fathu Makka, Annabi bai baro Makka ba, yana masaukin sa a can farko farkon shigowa, hanyar shigowa Makka, yana wani gida. Sai ya ce je kai masa waɗannan kayan kyaututtuka. Shi ne da ya zo, yana zuwa sai ya shigo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sallama ba.
Shi dan uwan Safwan, wato Kalada ibn Hanbal, yana shigowa bai sallama ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa qul assalamu alaikum, koma ka ce assalamu alaikum. Annabi ya umarce shi da ya koma ya sallama, amma bai umarce shi da cewa sai ya kuma neman izini ba, saboda ita wannan sallamar da Annabi ya ce koma yayi ita ce a madadin izinin da zai nema bayan yayi sallama. Saboda haka ita sallama tana iya zama makofin izini, amma shi izini ba zai zama makofin sallama ba. An ruwaito daga Ata yake cewa na ji Abu Huraira yana cewa idza qala, idan mutum ya zo gida sai ya ce wa mai gidan ko masu gidan a adkhulu, in shigo, walam yusallim, amma bai sallama ba, fa qul la, to ka gaya masa kakka shigo. In shigo bai sallama ba, ka ce kakka shigo, hatta ta'tiya bil miftah, sai ka je ka zo da dan mabudi. An mabudin shine sallama. Fa qultu assalam, Ata ya ce assalam, sallama ita ce dan mabudin? Yace na'am, eh, sallama ita ce dan mabudin. Sai ka zo da abin da zai buɗe maka ƙofar ka samu shigowa, ita ce sallama. Wannan yana nan cikin littafin al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Abu Nu'aym a cikin littafin Akhbaru Asbahan ya ruwaito daga Jabir da sanadi Hasan. Jabir dan Abdullah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'zanu liman lam yabda bis salam, la ta'zanu liman lam yabda bis salam, kada ku ba da izini ga wanda bai fara sallama ba, ga wanda ya zo bai yi sallama ba kawai cewa in shigo, to kar ku ba shi damar shigowa har sai yayi sallama. Ashe kaga neman izini shi kadai ba zai ɗauke maka sallama ba, dan ka nemi izini an baka, wannan baya hana, baya nuna ba sai kai sallama ba. Wannan sallama ita ma wani abu ne, wani ladabi ne na musamman. Salihul Baghdadi rahimahullah yake cewa wata rana iyalaina ko abin ahalina sun aike ni zuwa ga Sa'id ibn Jubair, babban malamin tabi'i ɗin nan, ce sun aike ni in kai masa wata kyauta. Lokacin da na zo ƙofa sai na samu yana alwala, yana daga ciki yana alwala. Sai na ce da shi a adkhul, in shigo? Sai yayi shiru. Na sake ce masa in shigo, yayi shiru. Na sake ce masa in shigo har sau uku, bai ce da ni komai ba. Sannan sai ya ce qul assalamu alaikum, faɗi fara sallama, ce assalamu alaikum, sannan ka ce ka shigo. Saboda haka fa dakhaltu, sai na shigo. Fa qala, sai Sa'id ibn al-Musayyib, sai Sa'id ibn Jubair ya ce da ni lam araka tahtadi ila sunna fa'allamtuka, na ga baka san sunna ba, shi yasa na koyar da kai. Wannan ita ce rayuwar magabata ta addini. Duk wanda suka ga yana abin da ya saba wa sunna ko ya suna yana abin da yake sabanin sunna, to ba sa ƙyale shi tafi a haka, sai sun koyar da shi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai sunnar Annabi ita ce rayuwarsu, ita ce rayuwar sahabbai, ita ce rayuwar tabi'ai, ita ce rayuwar atba'ut tabi'ina. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su, ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Saboda haka babu waɗanda suka kai waɗannan al'ummomi, al'ummar sahabbai da al'ummar tabi'ai da al'ummar atba'ut tabi'ina, babu waɗanda suka kai su tsarki da kyakkyawar fahimtar addini. Haka duk wanda yake so ya bauta wa Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, to ya kwaikwayi bauta wa Allah daga abin da waɗannan mutane suka ruwaito, suka rayu a kansa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya kai su fahimtar abin da Allah ya saukar wa annabinsa na Alƙur'ani, babu wanda ya kai sahabbai fahimtar Alƙur'ani, babu wanda ya kai tabi'ai bayan sahabbai fahimtar Alƙur'ani. Saboda haka waɗannan su ne magabata, su ne aka ce ai koyi da su, su ne as-salafus salih, su ne muke cewa muna koyi da magabata na ƙwarai. To waɗannan su ne magabata na ƙwarai. Rayuwarsu in ka bibiye ta za ga cewa duk sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk motsinsu sunna ce. Sufyanu Thauri alaihi rahmatullah yana cewa idan ya zanto silin gashin jikinka ba za ka iya cire shi ba sai da athar, sai kana da wani dalili, to kai haka. Wato kowane irin abu ko mun kankantarsa, idan ya zanto za ka iya samun dalilin da zai karfafe ka akan abin, to nemi dalilin dan ka zanto kana yin abu ne bisa hujja, bisa dalili, ko mun kankantar abin, kada ka rena. To wannan shine abin da ya zo daga magabata: isti'zani sau uku, sallama sau uku.
Wasu daga cikin malamai suka ce isti'zani din da na farko shine neman izinin, neman ka sanar da shi wanda yake cikin gidan cewa ga ka ka ƙara so kana ƙofar gida, ko ga ka kana so ya maka izinin shigowa. Neman izini na biyu kuma ta'kid ne, ƙarfafa na farko ne. Na uku kuma kamar i'zar ne, kana so ka yanke hanzari, dan idan bai baka ba sai ka juya ka tafi. Wannan shine abin da Ibn al-Arabi alaihi rahmatullah ya faɗa a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, wato littafinsa na tafsiri. Wasu daga cikin malamai suka ce al'ula, sallamar farko ko neman izini na farko lil isma', dan ka jiyar da waɗanda suke cikin gidan ne. Na biyu kuma dan su shirya su kintsa cewa ga wani bako nan sun yi. Na uku kuma dan ka ba su dama, idza sha'u azinu wa in sha'u raddu, in sun ga dama su maka izini, in kuma sun ga dama su ce da kai koma. Haka Ibnu Kathir alaihi rahmatullah ya kawo a cikin tafsirinsa. Idan ya zanto mai gidan kusa yake, yana jin ka, yana ganin ka, ka zo, to sallama kaɗai ta isa ma, ba sai ka ce in shigo ba. Idan ya zanto yana gurin, sallama ɗai ta isa, saboda kana iya yana abin da da sallama taka shi zai ba shi dama tunda ya ganka ka shigo ko ka koma, zai iya gaya maka haka. Imam Ahmad da Ahlus Sunan sun rawaci hadisi daga Rabi'i ibn Hirash radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutum daga Bani Amir, daga kabilar Banu Amir, annahu ista'zana ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana gida, yana zuwa sai ya ce a aliju, in shigo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hadiminsa, ya ce fita ka je ka koyar da shi ya ake neman izini, fita ka ne ka koyar da shi ya ake neman izini. Saboda haka sai ya je ya ce da shi, ka ce assalamu alaikum a adkhul, ka fara yin sallama sannan ka nemi izini. Lokacin da mutumin nan na bakin ƙofa ya ji Annabi yana gaya wa hadimin sa, ya je ya gaya masa, ya ji abin da yake gaya masa, shi da kansa ma sai ya gyara, sai ce assalamu alaikum adkhul, in shigo? Annabi ya ansa masa, ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, shigo. Annabi ya ba shi dama ya shigo. Saboda haka wanda ita ce sunna, wato fara gabatar da sallama sannan neman ita shine abin da hadisai da dama suka zo a kansa. Kamar yadda muka faɗa a jiya, malamai sun kasu gida uku. Wasu sun tafi akan zahirin ayar hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, fara neman izini sannan sai kai sallama. Wasu kuma suka tafi akan abin da yawancin hadisai suka zo da su, shine gabatar da sallama sannan neman izini. Suka ce wannan wawun din da take a nan la taqtadi at-tartib, wanda ma taqtadi at-tashrik ko al-jam. An so kawai a faɗi sallama ne da izinin, amma ba ana nufin jera su yadda suke a nan ba. Kamar yadda muka yi misali, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ki yi sujjada ki yi ruku'u, an san kuma sai an yi ruku'u ake sujjada. Saboda haka kawo shi a wannan sigar ba wai yana nuna cewa a fara yin sujjada ba ne sannan daga baya a zo a yi ruku'u. Abinda zai ƙara tabbatar da wannan shine hadisin Abdullahi dan Abbas da ya ji daga Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda lokacin da Sayyidina Umar zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin shigifarsa, da ya tashi sai yayi sallama, ya ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alaikum ayadkhulu Umar, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alaikum ayadkhulu Umar. Sai da ya fara gabatar da sallama sannan ya nemi izini, ya ce shin Umar ya shigo ko kuma kada ya shigo. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini, da wani yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To idan ya zanto mutum ya zo a gidan daga shi sai matarsa, daga shi sai matarsa, wato babu wani tare da su a cikin gidan, to shin zai iya shigowa kawai ba tare da neman izini ba? To shine al-Allama Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa i'lam annahu in lam yakun ma'a ar-rajuli fi baytihi illa imra'atuhu, idan ya zanto babu wani a gidan sai shi sai matarsa, anna al-azhara annahu la yasta'dhinu 'alayha, zahiri Zahirin nusus ba sai ya nemi izini ba. وذلك يفهم من ظاهر قوله تعالى لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Ce haka za a fahimta daga zahirin ayar cewa ta kada ku shiga gidan da ba naku ba. To gidan da matarsa take ciki ai shine gidansa, ko da bai mallake shi ba, ko da bai saya ba, ko da ba mallakinsa ba ne, amma dai tunda iyalinsa na ciki, to wannan shine gidansa. To tunda aka ce kar ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun nemi izini kun yi sallama, to shi kuma wannan gidansa ne, kaga she dokar bata hau kansa ba, shi dokar bata hau kansa ba. Wali'annahu la hishmata bayna ar-rajuli wa imra'ati, kuma babu wani abu ɓoye ɓoye ai tsakanin miji da mata, babu wani abu da matarsa take ɓoye masa. Saboda haka babu wani abu da za a ce kada ya shigo ya gani a tare da ita wanda bai kamata ya gani ba. Wa yajuzu bainahuma min al-ahwali wal mulabasati ma la yajuzu li ahadin ghayrihima, suna cakuɗe ɗeniya ta yadda babu wani wanda yake cakuɗe ɗeniya da shi kamar matarsa. Walau kana aban aw umman aw ibnan, baya cakuɗe ɗeniya da mahaifiyarsa ko mahaifin abin nan ko ɗansa ko ainihin mahaifinsa kamar yadda yake gaure da cakuɗe ɗeniya da matarsa. Saboda haka ita ba sai ya nemi izinin ta ba. Ya zo a cikin al'athar daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki, yake cewa malaminsa Ata ibn Abi Rabah, dan babban malami tabi'i, yake cewa ayasta'zinu ar-rajulu ala imra'atihi, mutum zai shiga wajen matarsa sai ya nemi izini, in shigo, ta ce shigo, sannan ya shiga. Sai ce da shi la, a'a, ba dole ba, ba sai ta nemi izini ba, ba sai ya nemi izini ba. Ibn Kathir sai ya ce wa hadha mahmulun ala adam al-wujub, wanda yana nuna ba wajibi ba ne, ba wai yana nuna ba a yi ba ko ba halatta, a'a, ya nuna ba dole ba ne. Akwai bambanci tsakanin a ce ba dole ba ko kuma a ce kana iya yi, kana iya yi amma ba dole ba. To kana iya yi amma ba dole ba. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce wannan maganar ta Ibnu ta Ata Ibnu Abi Rabah tana nuna ba dole ba ne sai ya nemi izini. Amma duk da haka inji Ibnu Kathir ya ce wa illa fal aula an yu'limaha bi dukhulihi, yana da kyau mata alamar cewa zai shigo, yana da kyau ya mata alamar gashi nan shigowa. Wala yufaji'uha, wala yufaji'aha biha, kada ya mata mufaja'a, kada ya mata bazata. Lihtimali an takuna ala hay'atin la tuhibbu an yaraha alaiha, dan tana yiwa tana wani yanayin da ba za ta so ya ganta haka ba. Tana yiwa duk da matar shi ce, za ta so watakila ta yi birgitsatsa haka, ba ta so ta ya ganta haka ba, ya ji wata tsana ta shiga zuciyarsa. Saboda haka a gaya mata dan ta kintsa, babu laifi. Kamar yadda ya zo cewa Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud take cewa kana Abdullahi idza jaa min hajatin fantaha ila al-babi. Abdullahi dan Mas'ud dan ya je ya gama bukatunsa ya dawo gida, ya zo daidai da ƙofa, tanahnaha wa bazaqa, sai yayi kaki. Da ya zo daidai ƙofar gida sai yayi kaki ya tofar, karahata an yahjuma minna ala amrin yakrahu, dan gudun kada ya fado mana ya zo ya gamu a cikin wani yanayin da ba zai so ba. Saboda haka kaga ashe ana iya yi, yana iya wa matarsa, amma ba wai an ce masa dole ba. Amma da zai yi din to zai fi kyau akan ya ƙi. To shi yasa Ibn Mas'ud ya kasance yana haka. A wannan yana nan cikin tafsirin Ibn Kathir daga shi Abdullahi dan Mas'ud. To amma idan ya zanto ba shi kadai ba, matarsa ce kadai ba, akwai maharim ɗinsa, akwai ‘ya'yansa mata, ko akwai ƙannansa mata, ko ainihin ‘yan uwan mahaifiyarsa mata da suke gidan, waɗanda maharramansa ne, amma ba matansa ba, maharramansa ne. To a nan in ya zo shigowa sai ya nemi izini, ko ku a'a kawai tunda dai waɗannan maharramansa ne ba matsala, kawai su gan shi kwatsam ya faɗo. To shine nan malamai suka ce al-azhar alladhi la yanbaghi al-udul anhu, abin da ya kamata wanda bai kamata a ce an kiyinsa ba, annar rajula yalzamuhu an yasta'zina ala ummihi wa ukhtihi. In ya zo shigowa wajen abin nan babarsa ko ƴar uwarsa ko ƴaƴansa maza ko ƴaƴansa mata wanda suke balagaggu, to ya nemi izini.
Kada kawai ya auka musu ɗaki ba tare da sun san zai shigo ba. ‘Ya'yansa mata suna da ɗakinsu, ‘ya'yansa maza suna ɗakinsu, in ya zo shiga to ya yi musu alama cewa gashi nan zai shigo, ba kawai su ga ya banko ƙofa ya faɗo ba. Saboda me? Saboda in ya shiga ba tare da izininsu ba, yana yi wa idansa ya faɗa kan al'aurar ɗaya daga cikinsu, wanda kuma baya halatta gare shi ya ga al'aurar ‘yarsa baliga ko ya ga al'aurar ɗansa balagagge, wannan baya halatta gare shi. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa inna ma hadisin da yake sharhin hadisin da yake cewa inna ma ju'ila al-idhnu min ajli al-basar ko li ajli al-basar, ai an sanya al-istizan ne li ajli al-basar, saboda kada ido ya ga abin da bai dace gani ba, shi yasa aka sanya dokar neman izini. Yake cewa wa yu'khadhu minhu annahu yushra'u al-istizan ala kulli ahad hatta al-maharim. Wannan hadisin yana nuna cewa kowa ana neman izininsa, hatta waɗanda suke maharramanka, hatta waɗanda suke maharramanka, liyalla takuna munkashifat al-awra, dan ta zanto ta wato ta cire kayanta, al'aurarta a fili, ka je ka zo ka shigo mata ba tare da saninta ba. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi athar a cikin littafinsa al-Adab al-Mufrad daga Abdullahi dan Umar, yana cewa kana idza balagha ba'd waladihi al-hulum azalahu falam yadkhul alayhi illa bi idhn. Abdullahi dan Umar duk sanda ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya balaga, to sai ya keɓe shi, sai ya keɓe shi, ya bashi wajen zamansa, wajen kwanansa daban, sannan duk sanda zai shiga wajensa sai ya nemi izini. Haka Abdullahi dan Umar ya riƙa yake yi. Haka na Ibn Bukhari ya fitar da wani asar ɗin shi ma da sanadi sahihi daga Alqama. Alqama ibn Waqqas yake cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi, shine Abdullahi dan Mas'ud, yake tambayarsa asta'zinu ala ummi, in zan shiga wajen babata, mahaifiyata, sai na nemi izini? Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ce ma ala kulli ahyaniha tuhibbu an taraha, ai ba a kowane yanayi kake so ka ganta ba, ba a kowane yanayi kake iya ganinta ba, za ka nemi izininta. Haka nan Bukhari ya fitar har ila yau da sanadi mai kyau daga Muslim ibn Nuzair yake cewa wani mutum ya tambayo sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa ibn al-Yaman, yake tambayarsa ya ce da shi asta'zinu ala ummi, dan shiga wajen mahaifiyata inda sai na nemi izini? Yace in lam tasta'zin alaiha ra'aita ma takrahu, in baka nemi izinin ta ba wata rana zaka ganta a yanayin da ba za ka so ba. Haka nan al-Bukhari ya fitar da sanadi sahihi daga Ata ibn Abi Rabah yake cewa ya tambayi Abdullahi dan Abbas yake ce masa asta'zinu ala ukhti, in nemi izinin shiga wajen ‘yar uwata? Qala na'am, ya ce eh. Na sake maimaita tambayar, ya sake cewa da ni, na sake ce masa ukhtani fi hijri wa ana amunuhuma wa anfiqu alaihima, ai ‘yan uwana ne da suke zaune a gidana kuma ni nake ciyar da su, wato ‘yan uwana ne mata da suke zaune a gidana, ni ne nake ɗaukin cin su da shan su, sai na nemi izini in zan shiga wajen su? Na'am, ya ce da shi na'am. Atuhibbu an tarahuma uryanataini, kana so ka gansu tsirara ne? Saboda haka irin waɗannan duk sun zo daga magabata, zo daga Bukhari ya rawaito na Jabir shi ma, wanda shi ma ya ce in zaka shiga wajen babanka ko babarka ko dan uwanka ko da tsofaffi ne, ka nemi izini kafin ka shiga. Saboda haka idan mutum ya nemi izini, to wanda zai iya bashi izinin nan shine mai wurin, ko wanda yake da alaka da mai wurin ya kai munzalin da zai iya ba da izini, ko da yaro ne, ko da yaro ne ya ba da izini, ko mace ce, ko bawa wanda yake ko wato hadimar gidan wacce takan iya ta ba da izini, dan an san cewa in ta ba da izini kamar mai gidan ne ya bayar, to duk ana iya karɓar izini daga wajenta. Saboda haka shi ne izini ba kamar shaida ba, ba kamar shaida ba ce da za a ce ba za a karɓi ta mace ɗaya ba sai ta mata biyu, ba za a karɓi ta bawa ba, ba za a karɓi ta yaro ba. A'a, ta ba shi ba da izini kawai duk wanda zai iya ba da izini urfan, a bisa ga al'ada zai iya ba da izini, yaro ne mai hankali mai wayo wanda ya san me yake yi, in ya leƙo ya ce shigo, shikenan wannan ya isa, sai mutum ya shigo. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.